Kashi wata sabuwar daga Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin yadda take wakana a yanzu haka. Tun bayan da ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe dala miliyan 1.900 domin tallafawa Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Burkina Faso da kuma ƙasar Mali, al'amarin dai ya fara bawa al'umma mamaki kan yadda ƙungiyar, duba ga yanayin takun saƙa da ke tsakanin sojojin juyin mulki da ƙungiyar, har a ce a yanzu haka an ware wannan kuɗaɗe domin tallafawa waɗannan ƙasashe. Abin dai ya bar baya da ƙura. Ana hakan kuma sai ga wani zazzafan martani da wani tonon asiri kan wannan mataki na ECOWAS, wanda ake alakanta lamarin da cewar Turai ne da kuma saƙon Faransa don a kaɗar da hankalin sojojin juyin mulkin a Jamhuriyar Nijar ɗin da Malin da kuma Burkina Faso. Wannan ta sa za a bada wannan zunzurutun kuɗaɗe. Sai dai bara mu baku da rahoton da muke ɗauke da shi don jin yadda ta kaya. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
To jama'a, mun ga CEDEAO ta fiddo maƙudan kuɗaɗe, ta fito da su, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Nijar da miliyan 1.900 na miliyon na dolar. Ta ƙara hiddo wasu miliyon 1.900, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Burkina. Ta ƙara hiddo wasu miliyon 1.900, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Mali. Wato, mun san wannan aikin ba naku bane ba, waɗanda suka sa ku su ne ƙasar Faransa da Turawan duniya. Su ne suka sa ku, wato ku ɗauko kuɗaɗe ku bada don a kaɗan mu da shugabanninmu da hankali. Wanda kusan Turawan nan kusan kullum taken da kuke mamu, kuka ce shugabanninmu na Afirka, kuka ce tamkar biri ne wato da ayaba. Kuka ce idan za a ba wato biri miliyon kaza ga ayaba, kuka ce tabbas biri zai je ɗauki ayaba wato ya bar kuɗi. Haka kuka ba da wannan misalin na wulaƙanci da shugabanninmu wato na Afirka. To ke CEDEAO, da kika ɗauki wannan kuɗaɗen kika bada, tun da kike a tarihin ki baki taɓa gina kwalta ko kilo guda ba don ki taimaki al'umma. Baki taɓa gina asibiti ba ko makaranta domin ki taimaki al'umma. Tun da kike a tarihin ki baki taɓa yin wani aiki ba wanda za ki cewa kin taimaki al'umma wato na Afirka, baki taɓa yi ba. Wato sai yanzu wannan kuɗin da kuka ɗauka kuka bada, kuka ce wai mu ƙara mu taimaki 'yan ta'adda. Babu wasu 'yan ta'adda, da ku da Faransa ku ne 'yan ta'adda, ku kuka yi finansan su, ku kuka kawo su. Ga hujja, lokacin da muka ci su da yaƙi, muka kaɗa su, aikin da kuka kasa shekara 12 da muka yi a sati 2, ba ku taɓa hitowa ba kuka ta wato kuka mana murna cewa wato mun kori 'yan ta'adda. Muka ji ku shiru saboda daman tare kuke, ku kuka kawo su. Wato shine yanzu ku zo ku yi amfani da kuɗi wato don kun ɗauki shugabanninmu wato mayan kuɗi. To shawaran da muke baiwa shugabanninmu cewa wa'annan kuɗin kar su taɓa yarda su karɓe su, kuma mun san daman ba za su karɓe su ba. Kar ku taɓa yarda ku karɓe su. Suna son su nuna ma duniya tsaraicin mu, cewa misalin da suka bada da mu, suna son su nuna ma duniya ga wurin. To wa'annan kuɗin bi iznillahi ta'ala ba za su karɓe su a yau ba, ba za su karɓe su a gobe ba. Kuma in ban da wulakanci, CEDEAO, ke da kike ƙungiya, ƙungiya za ki taimaka ma ƙasa? Da mu da ke suwaye masu kuɗi? Ke da ko base ba ki da base ɗin da kike alfahari da shi da cewa kina da sojoji, ba ki da base ta sojoji inda kika aje su, ba ki da halin da zaki girke su. Ina kika samu wannan kuɗin in ba Turawa suka ba ku ba? To ƙarya kuke yi, kallon ku muke yi kar. Wato na irin matan nan ne wadda ta so ta kaɗar da wato hankalin Annabi Suleiman. Wato ta ce ma Annabi Suleiman da ta so ta yaƙe shi, to da yake mutanen da sun fi mutane yanzu hankali, sai ta ce bari ta fara tura mai da kuɗi. Wa inni mursilat ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursaluna. Falamma ja'a Sulaimana qala atumiddunani bimalin bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Wai ta ebi maƙudan kuɗaɗe gwalagwalai ta tura ma Annabi Sulaimana. Wai dabara ta shine idan ya karɓa, to tabbas wannan wato zai sauƙin kamuwa. Da suka zo wajen Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya ce yanzu ni za ku taho ma da kyautar kuɗi, Ku kwaso kuɗi da dukiya da gwalagwalai ku taho mana da su, wanda ni na san ina da tabbas Allah ya bani abin da bai baku ba. To ku koma da kyautarku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, daman ku wato masu mulki da kuɗi kuke alfahari. To wallahi sai dai ya ku shiga cikin taitayinku. Kar muke kallon ku, bakin mu da ku irja ilaihim falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nukhrijahum minha azilla wa hum sagiruna. Bakin mu da ku tanadi ne, tanadi na ƙarfi, muna nan muna yin shi. Duk ranar da kuka saki kuka yi kuskure kuka ce za ku shigo mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun gane ba ku da wayo. Wannan Nijar ɗin fa da kuke gani ba da ta tsone muku idanu, billahi allazi duk wanda ya ce zai taka mu, wallahi cin kihin gwangwani zaman mutum zazzage kazami, ba abin da za mu raga muku. Maciyatan banza, maciyatan woshi. Allah Ubangiji ya ƙara wargaza aniyarku.
To Allah ya kyauta. Wannan kenan, mai sauraro, ka saurari zazzafan tsokaci da kuma martani tare da kira ga sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso kan wasu kuɗaɗe da ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ware kimanin dala miliyan 1.900 zuwa ga kowace ƙasa domin rage raɗaɗi. Hakan ya jawo al'umma ke ta tantama akan wannan kuɗaɗe da ƙungiyar ta ECOWAS ta ware, duba ga irin takun saƙa da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da sojojin juyin mulki tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli 2023 da muke ciki. Takun saƙa ya ƙullu da kuma takaddama tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da sojojin jamhuriyar Nijar. Sai gashi a yanzu haka kwatsam sun ware wannan kimanin zunzurutu da kuma maƙudan kuɗaɗe don tallafawa ƙasashen guda uku. Hakan ta jawo al'umma ke ganin wannan lamari akwai sake, domin akwai lauje a cikin naɗi kan wannan kuɗaɗe da aka basu, wanda al'umma suka fara kira kan kar Janar Abdurrahmani Tchiani tare da takwarorinsa su karɓi wannan kuɗaɗe, domin wannan saƙon Faransa ne da kuma Turawan mulkin mallaka, wanda wannan lamari ka iya jefa ƙasashen guda uku a cikin wani hali muddin suka karɓi wannan kuɗaɗe. To a ɓangare guda kuma, har yanzu dai jagororin ba su bayyana wasu bayanai ba akan wannan kuɗaɗe da aka yi alkawarin basu, sai dai mu jira mu ga me za su furta akan wannan lamari. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya shiga cikin lamarin ƙasashen, ya kuma dafa wa jamhuriyar Nijar, ya kuma kare su da munafukai da kuma karin kafirai da Yahudawa, ya kuma tabbatar da zaman lafiya da tsaro a waɗannan ƙasashe. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.